إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlu Sunna wal Jama'a wanda ke angwal Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Laraba 5 ga wata na Zulqa'ada, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 22 ga watan 4, 2026. Yau darasi na musamman kan tarihi na gwagwarmayar sunna a Damagaram. ‘Yan uwa, kamar da na yi bayani a sati da ya gabata a ran Juma'a, ‘yan uwa da dama irin masu bahasi na jami'a ko wasu ‘yan abin sadarwa sukan zo wajena da neman sanin wannan tarihi. Da yawa na kauce su da yawa. To ganin ko ta al'umma tana da tarihinta, kuma tarihi yana da tasiri cikin al'umma, kuma waɗanda za su ba da labarin suna tahiya wanda aka yi da su. Kuna ganin mu da aka ce yaran ga mu dai wurin gashi ya zo, kina mu ma dai munnana munnana kun he tahiya kenan ka aje wata ran alalima a rasa ka labarin kin shi yasa insha Allah bakin gwalgwado dan tarihi bai a ce mutum guda ya iya gaba ɗaya, amma bakin abin da nake da shi ganin tun farko na ba abin muhimmanci, ina rubutun wasu abu da yawa daga ciki. Shi yasa kenan akwai abu da yawa ne ya kamata in hodi, wanda kuma sauran bayani sai a nema daga waje. Ɗan wadan na ce da yawa suna misali kaga wanda za su baka labarin wanda aka yi da su, irin su Imam Magaji, kace Allah ji kanshi ya gafarta mishi, irin su Malam Dan Tsoho, irin su Alhaji Inkan, irin su Hassan Malam Isa, irin su Alhaji Hamisu Kwano. Donan da su aka yi an je komisariya ko gidan sarki ko ina jandarmeri, donan da su aka yi gugurmai. To sun tahi da yawa, kuma muna hanya. Ken dalilin suna tahiya kuma ka aje wata a nema a rasa, insha Allah za mu ga bakin gurgudu bi iznillah. Ƴan uwa, tunda da farkon yin magana tarihin sunna abu ne mai wahala gaba ɗaya, amma za mu ɗauko gwagwarmayar da aka yi. Bai tana da tarihi yau shekara 35 da wata 3 da kwana 2. 35 da wata 3 da kwana 2. Farkon a hoto waje a bayyana ta. Kahin nan akwai da dama cikin yan uwa sun fahimci sunna. Kahin mu ma irin su Shaka Malam Shaibu Abdu, irin su Malam Dan Tsoho, irin su Hassan Isa, irin su Malam Muhammadu na Shago, irin su Malam Lawan, ga su da dama wanda irin su Alhaji Dan Agadas, Allah ya suka Allah gafarta musu. Wannan sun riga yin fahimtar sunna Kama abu ne mahi yawa a tsakaninsu ne, tsakaninsu suke yawo. Misali cikin yan harko ko misali malam Shaibu shi ya samu damar zuwa ma Kaduna wajen Abubakar Gumi, sun je irin su ɗan haka da suke a taƙaice. Kenan ina magana kayan abin ya zo, mu da farko muna ji labari ne ma. Alhamdulillah, ni dai abu hanya biyu Allah sa na fahimci sunna. Ta farko, shuraren Radio Kaduna, ina shuraren Abubakar Gumi, ina shuraren Dahiru Bauchi, duka ina shuraren su. A lokacin nan ban na alƙibla. Eh, ina shuraren kowa dai. Abinda Allah taimake ni na fara gano ɓangaren sunna, ana hodi ana suka Abubakar Gumi bai sa annabi, bai ma annabi salati, bisan uwaye. Wannan abin da ake hodi he na kishiyar haka a wajen shi. Babban abin da ya halkar da ni, akwai wani tsoho in Gumi ya ƙara karatu ya ce salati goma goma ga annabi, duk mai jin gatan Gumi kullum kullum sai ya huɗu. Ce to an ce ba sa ma annabi salati. Wannan kamun harko kenan. Kuma na jin gatan Gumi ɓangaren uwayen, ɓangaren da na gano da taƙaice nan har da na gano kenan Gumi ƙarya ake mishi. Abin da gano Ɗahiru Bauchi, gano matsalar Ɗahiru Bauchi na ƙirda da shi. Farko shi Gumi in aka zo kusa ana musulunta cikin azumi a wajen kowa cikinsu. Wajen Gumi in ka musulunta zai lakanta ma kalmar shahada ya ƙare, sai ya ce a bashi ibada da hukunci, a je a koya mai addini. A je a koya mai addini. A bashi littafi na koyan addini. Shi kuma Ɗahiru Bauchi sai ya lakata ma ɗariƙa. Kai tsaye. Ba magana littafi koyan addini, ɗariƙa zai baka. To, na ce wani mutumin kullum shi ɗariƙa zai baka. Har wata nake cewa, to idan kama annabi salati, kai la ilaha illa, don abu ke zanawa, kai astighfari, ya ce to wa baka? Kenan idan ba a baka, baka da mai baka, kenan kai a banza. Daga nan nace wannan akwai matsala. Wannan yasa kenan a taƙaice na gano wannan bi na bambanta tsakanin Gumi da Ɗahiru Bauchi. Na gano gun malamin sunna ne, gun malamin ɗariƙa ne. Na biyu, malami na wanda dai ana kowa san shi, Malam Ahmad bin Bidar, shi ne malamin da muka taso a wajen shi, don shi mun bukatun fiƙi. Mutane suna kamar ya adawa da sunna, ganin dattijo ne. Kusa abin da shi waɗin wani abu ya da wahala ba, kowa ke ɗaukar wata wahala ba. Ana jita-jitan mun hara abin sunna, harbin sunna. In na je makaranta wurin shi, duk da lokacin da ina zuwa wurin shi, daga alhamdulillah dole muka karatu sun sani. In na je makarantar akwai sa'annuna, akwai sa'annun babana, akwai tsahi da yawa. Amma alhamdulillah duk wanda muka yi karatu, ba wanda zai ce ɗaya rana malam ya ba shi kujera ya koya mana karatu. Amma ni in dai na je lokacin wallahi ta yi zai ce koya musu. Dole ka buɗe. Wasu na adawa mara sunna, amma dole suke don suna adawa da mu a lokacin nan. Amma wallahi kusan karatun da ake namu na zaure, duk tayi zaka tun daga Ahadari, Izziya, Shimawi, misali har Muwatta Malik. Kuma kowa buɗe zai baka diba, baka diba da tayi aka zaka ba da. Wallahi haka zan yi gaba ɗaya. Dole ka yi. Wannan ya sa wata ran muna karatu, he shi gida ce malam zo, he kiraye ni. Wallahi wani Allah iya shaida kuma ga Allah shi ya mutu. Ya ce, Malam Iliya, abin zan gaya maka. Suna maganganu da yawa akan ku. Amma ga littafi ka je ka karanta, an karanta ka zo ka bar labari. Abin littafi Ɗan Fodiyo, na akwai Nura Albab. Nura Albab na Ɗan Fodiyo, na akwai Ɗan Fodiyo. Eh, bani ka je karanta. Na je na karanta na dawo. Ne suke shi a ɗaki. Ya ce, ka gani ko? Duk abin da kuke hodi, ka ga akwai a nan ko? Na ce, na gani malam. To zan gaya maka. Za ku samu matsala. Ya ce, wallahi za ku samu da mutane. Ce, amma an ku hasa da mu, ku da Allah ba. Ku ci gaba da yi, ku hasa. Allah haka ga mu, Allah ya shaida. Ce, za ku samu da mutane, amma ku hasa, inda ku da Allah, ku hasa. Amma wajen mutane, in gargajiya shi ma dan iya dawo da mu, amma shi ya san ni na sani abin da ya muni kenan. Malami na biyu da muke tare da shi ma ka san babana, amma Allah ga kamar soyayya, kamar abokina, malam Yusuf, shi ma na san gwamnati sai malam Yusuf. Shi muna hira da shi, ta malam, da Allah wani abin da suke da ake ji na izala. Me matsayin wannan izala?
Ce Malam Iliya, abin zan gaya maka. Wallahi wannan abin namu akwai shishigi da yawa. Ita zama maka misali, ita zama maka misali guda. Akwai wani wuridi da aka ba mu da muke da shi. In kai wani wuridin ka kare, ka tsarkaka wankan, baka ƙara ma wankan janaba. Ce da Allah malam ba halaka ka ba. Allah haka ga mu. Ce ayin zala abin suke wadi gaskiya ne. Amma shi an san shi akan gargajiya shi. Amma mun shaida a gaskiya suke. To mu daga nan muka karɓa. Kaji asalin fahimta ta sunna. Ƴan wa a taƙaice kun ji da ƴan warko ko? Kenan su malam dan tsoho, su malam Shaibu, su wannan gasu nan dai, su Hassan Isa, su Malam Muhammad wannan da kisa na shago sallama Abdu su daga yan gane sunna. Ɗan uwa, zan muku magana ta fara gwagwarmayar sunna. 20 ga wata na Janairu, janvier, le 20 janvier 91. Arman Imam Magaji. Le 20 janvier 91. Shi ne horkon aka hoto a hili, aka gayyaci malamai a yi wa'azi dalilin auren Imam Magaji. Allah ya shiga ta mushi. An yi katar Ibrahim ba mai shinkawa ya zo Tasawa wa'azi. Aka samu gayyata shi. Kahin ya zo, da yawa cikin manya-manyan suna gudun fitina, a'a, ka ajewa in za da su ka aje ta fitina kaza kaza, suka kawo kanmu ya za a kawo ma Ibrahim Bawa, a bar yan gari su yi wa'azin su. Da akwai abokan Imam Magaji mun suka zo daga Madina. Da ma shi Imam Magaji da wanda ya Madina ga ba an ga sunna. Shi da ma ya Madina da ma yi can ya DC, ya wannan college hadisi a can yi. Ya zo ida asai. Kenan da mun sunna wannan sunna farko. Kenan sai suka yi ci abokan shi ka a kawo malamin izala. Suka ga gadangadan dai malaman izala za su zo. Suka same ni, to in sun zo, kasi magana kan guru ko laya ko ɗariƙa, kasi. Ku gaya musu. Na ce to. Dan Allah zaka kira ɗan izala, balle tana zahi zahinta wannan, ka ce kai magana guru da laya ko ɗariƙa. San da wahala. Na ce to. Shikenan. Suka ce bata yanka wuya ba. Shikenan, wannan shine asali. Ibrahim Bawo ya zo nan, aka gayyato har liman, har malaman ɗariƙa, ba san ba abin da ake ciki, su kun wazi yanzu a yi. Duk sun zo. Da suka zo, Ibrahim Bawo ya zo ya buga wa'azi, suka cika tab. Amma ba daman magana. Aka ƙare wa'azi kuma aka koma gida kuma ya kwamanta sai bayani. Da a lokacin nan ni ina sa ensemble. Ƙananan kayan nake sawa. Kuma na yi wa'azi a gabansu. Eski wa'azi da ƙananan kaya. Wa'azi da ƙananan kaya. Sabon fitina duniya da dai. A taƙaice dai wannan ita ce horkon wa'azi na horko da aka yi a wannan dalilin aure na Imam Magaji. Kenan daga nan labarin suna ya fito. Labarin ta ya kai ko'ina, ashe abin wannan ya buga. An yi wa'azi an ƙare, kowa an yi wa'azi da sai an yi da marici. Shikenan yanzu an kwan biyu sai magana ta biyu zan kawo, magana ta uku, Malam Ahmadu na ce Papuroma, haka muke ce mishi a lokacin. Amma Malam Ahmadu Papuroma, Malam Ahmadu mai wa'azi. Sai ya zo muna wa'azi a Majema da Malam Isa, ya zo kamar ziyara. Muka ɗan tattauna da shi, aka ce to gobe an fara magana laya, a bari gobe akwai wa'azi a hilin Kurus. A hilin Kurus mu mun je kurin wa'azi za a adi, ashe sun tara mutane 'yan gari, almajiransu da damun 'yan gari, za a yi muƙabala tsakanin 'yan izala da 'yan ɗari da 'yan gargajiya. Da Malam Ahmadu ne a lokacin nan da Malam Haru babban gardi. Da ni da Malam Isa ne, mu biyar ne. Sai 'yan kallo kuma mu yi wa muka ta al sunna lokacin malaka ba mu yawa. A lokacin nan abin da aka je hujja ta sa guru da laya. Damin shi sha musu a lokacin nan.
Muka ce to a nan suna hayaniya, sai na ce za abin da ke so yanzu kafin mu ci gaba. Wannan ruwaya dan Mal Haru shi kawo ruwayar. Na ce wannan da kayan mai magana ingancin ruwaya, wannan hadisi da wata siga zo, ita siga shi sun me nake sun me nake nema. Ta ce yanzu Malam Iliya kai mutum, Malam Iliya ne. Malam Isa ce ba a'a ba magana Malam Iliya kun ba shi amsa. Amsar da bai bani ba. Aka tada hayaniya, aka gudu da laya, aka watsi. Ai ina hegari ya watsu, ɗan izala da Malam Ahmadu an yi muƙabala, an yi kaza, an yi kaza, sun fito na hoto. Daga nan abu asalin bayyanar Malam Haru da Malam Ahmadu kenan. Ga masu kare guru da laya da ƴan ɗari ga asalin suka bayyana kenan. Sai tashin sunna ma da suka zama su ne abokan gwagwarmayar da farko. Da sauran malamai daga ba suka biyo baya. Asalin tashin rigima ta tsakanin mu da su, wannan ya zama to Malam Ahmadu da Malam Haru, wani gaya muku a tarihu la yarhamu suke cewa tarihi bejin kai. Tarihi bejin kai da wannan abu ne ya zo dole a hudi. Ba na abin da aka yi ne ya huce. Ya huce ne. Su suka zama to kaman wakilai na 'yan gari akan ga masu adawa da Ahlus sunna. Kenan gari kuma ya adawa da Ahlus sunna. Dan an yi ƙarshe ƙarshe da yawa, kenan ga masu kare wancan 'yan gari. Wannan yasa suka samu suna in suna wa'azi, kuna labari da ada kayan abin a gane inda ake cunkoso ɗaya rana sai wa'azi uku huɗu. Lokacin sun yi ƙungiya ta farko da shi Malam Haru da Malam Ahmadu da Malam Musuba da Malam Muniru. Lokacin nan su ne suka ƙungiya, lokacin babu sauran malaman. Wancan ba san su ma, wancan ba san su ma, sauran malaman ba san su ma wancan. Sai suke wa'azi unguwa unguwa, akwai gidana nan muna karce manzo inda muke karatu bayan isha, sai aka kawo wa'azi gidan Alhaji Sadi daidai gidana. A zo a yi ta kirtan mu, a yi ta faɗin abu. Ana da kun ga wannan unguwa motsa mata saboda wannan unguwa nan izala ta kanta. Haka suka ga wannan ƙungiya tasu, ƙungiya ta watse. Wa'azin ƙarshe da suka yi na ƙungiyar a ƙofar su Imam Magaji, aka gayyaci wa'azi shi ma a ji wa Imam takaka. To akwai wani abu da suke hodi shi an je Malam Haru ya hodin daraja da Allah mishi, ya rubuta Qur'ani 12, ya kaza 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 kaza. Kasa mutane yan fitina sai suka ce Malam Ahmad wannan da kai yake Malam Haru ke ya yi karatun Qur'ani. Sai almajirai Malam Ahmad suka ce Malam Haru da Malam Ahmad yake gori. Daga nan ƙungiyar farko ta watsi. Wannan shine kenan hewan ƙungiyar ta watsi. Ana nan, ana nan sai aka samu wani mugun katari, an samu hori a nan garin na rashin ruwa, hajjiyo ya kama ba ya shibka ba. Sai sarki ya kiraye su gidan shi da cewa a yi addu'a, a yi roƙon ruwa, Allah kawo ruwa, damuna ta nisa. Ta wannan suka samu damar soko cewa abin da ya hana ruwa wa'azin 'yan izala, sallar 'yan izala a bakin tasha ita ta hana ruwa. Zuwa duk shigan taka da ake ta karo zuwa ne ne wai sallar 'yan izala ita hana ruwa a bakin tasha. Sai a nan suka ba da shawara dole a hana mu wannan sallah ta juma'a ta bakin tasha. Wannan abin sarki bawan Allah bai san da musuke ne, he ɗauki wannan magana. Aka ɗau ɗan BBC Keta Suleiman ya zo ɗauki magana, sarki ya magana mai zaki kan cewa ‘yan gari za su wannan sallah ko da ƙarfi ne, ba a sallah ta bakin juma'a, ta bakin tasha. Bayan ya ƙare ɗaukar magana sarki, ɗan BBC ne, ya zo kira wani. Da a lokacin ne nake juma'a. Nake juma'a, da lokacin juma'a manya ba su zuwa, mu ne muke gamu, yara kasa matasa. Duk manyan lokacin ba mai zuwa juma'a, duk a lokacin ba mai zuwa juma'a cikin manya. Sai Keta Suleiman ya kira wani in zo gidan shi. He danna maganar sarki. Kaji, kaji, kaji abin da ya ce. Kasa ɗan jarida. Ni kuma na maida da zai.
Wasan dai wanda ji abin da aka yi na mai da zahi ne ma. Wannan magana ƙarfe 3 na ya kasa a BBC. Damagaram za a yi yaƙi da yin zala da gwamnati sarki. Shi sarki ya ce kaza, mun ce mun gon zai fasa, ba mu fasawa. Mun ce dai a yi kur. Kenan dai a mutu. Me za a yi kenan wannan rikici BBC ta yaɗa magana wannan. Wannan magana da ta yaɗa ran ga Laraba ne Alhamishi. Alhamishi da maraice muna shawara gidan Hassan Isa da mu da su Malam Gali da su Alhaji duka muna shawara a nan sauran jama'a yan bakin tasha. Lokacin Juma'a ta ake da lokacin da muke Juma'a ta muke nan da bakin tasha. Bakin tasha da muke yin ta wurin da bai huce ba kata metar an tsallaka taki ne biye ka sai can. Babu rihi ko ɗaya, kurin tal birgi ne biya ka kewaya. Muke juma'an mu a buɗe. Duka kilga mu wuce mutum ba 40 zuwa 30 da muke sadaka. Haka muke juma'a, an huce suna galabu suna mana shigantaka ɗan gari. Kenan yanzu an ce ba za mu yi wannan juma'a ba. Mun zo muna shawara a gidan Hassan Isa. Sai aka zo a ce mana ai an zo an kama su Lange su wa 'yan bakin tasha. Me yawa kana? 'Yan bakin tasha sun je sun ɗauko duwatsu da wani adda da gatari a mota. Sun zo malama su baya zo sun zubo su a mota. Ya ga an zubo adda da waye da duwatsu. Shi kuma shuna gaba. Da gudu kuma suka zagi, suka ce duk uban da ya suka sun gaishe duk uban da ya kaza suka zagi. Wannan da gaugawa sai je ya gaya ma hukuma. Muna nan muna shawara gidan Hassan Isa, aka ce ai an zo an buɗe shago an kama wannan makamai, Lange ya ce nashi ne. An tayi da su. Shi tun za abin da za a yi, Malam Gali kakka tayi, Malam Gali manta da shi kakka tayi komisariya. Duk akwai su, da a ci akwai sunan mu. Mu sai za mu je mu ga me ya kamata mu kaje gidan kan kai kaje da aka raba da kamata a je a gayawa aka raba mutane. Da Malam Gali ya tayi komisariya, dama ya suka kai Gali suka ce haka, shi ma suka sa shi layi, suka kama shi. Akwai Mustafa Bilal, shi kala shi Mustafa Bilal tiji ne, shi ma ta ina ciki, aka kama shi aka sa shi. To wannan makamai da aka tara Mamman Kanta Allah shi shi ya rasu. Ya zo iya aiki a Jamus, iya aiki a radio. Ya zo ɗauki wannan makaman da talbi da afare da duwatsun wannan da adda da mashi duke da kibiya ɗauko. Ya watsa ya ce ai gashi makaman za a waƙi gwamnati ya zala. Ya watsa aka sa ORTN, aka sa aka watsa radio Jamus. Kenan gari ya kwana cikin bala'i, za a yi bala'i gobe. Ana cikin haka sai kuma matsala ta kama ɓangaren, misali ɓangaren gidanmu, ɓangaren babana, ɓangaren tsohuwa, da tsohuwa ta can gidan sarki ce, ta birni ce. Daga can aka turo wasu in je, na ce a bana zuwa, ba haka wani mace ba ki zuwa. Nan gida na je, to nan me yaso gidan su kwanta kaman yake ce a cikin gidan namu na ka fitina Damagaram, ka fitina. Za a yi kashe-kashe. Na ce ba ni na kata ba wallahi. Ni ma yi ne nake, sunna ce. Na ce wallahi ko ba ni sunna za a yi, ko babu ni. Asalin da na ɗauki niyya cewa an zo juma'a ta gobe, Imam Magaji ka yi juma'a, su gani ko ba ni an yi. Usulin Imam Magaji ka yi limanci. Na je yi, don su ga ko ba ni ma yi za a yi. Haka aka yi, Allah kai masahiya juma'a 3 ga watan juyi 92, 3 ga watan 7, 92. Gari zai dogare na yawo da garkuwa wannan, da jandarmomi da motoci, ana sikili a gari, za a yi bala'i. To wannan ganin jandarmomi da su ma da wannan garkuwarsu da dogarai suna yawo, abin sa 'yan gari gaba ɗaya kowa ya batsama. A ji a ga me za a yi, ana cewa za a yi yaƙi tsakanin 'yan izala da gwamnati. Su wancan gwamnati suna gudun rikicin ne. Sun ma ana harkokin demokuraɗiyya. Mutum ba magana wani 'yanci wane ne, amma ana harkokin abin ne. Shikenan ana haka wajen 11 na samu na zo tasha na shigo. Wallahi mutane ne tun daga ramfuwan har zuwa Iglis, wannan taron dubunnan mutane an taru su ga yanzu zama yin zala. Wasu kuma da mugun nihi suka zo da mu. Na samu na kutsa na shiga, na zamna suna jiwon su mata wasu mara jiwa. Suna jiwa. Suna zagi mutane. Sai na huto na zo shagon Hassan Isa Bena. Aka ce sun tafi gidan gwamna. Sai lokacin akwai fikis, dan ɗauka sai na buga lambar gwamna, kai tsaye sai ɗauka. Kusa na sa adireshin gwamna.
Sai ce waye? Nace Malam Iliya. Nace kun turo jandarmomi ku turo su. Sai ta kada nace waye? Nace ni ne. Nace gane ina zuwa. Sai na ce sai na tafi. Da nace prefecture da Alhaji Inkan da Imam Magaji da Hassan Isa latijan wannan dai su ne da wannan dai Hassan Isa, Imam Magaji da Lamma da Alhaji Inkan. Suna jiran shiga wurin gwamna. Na zo an ce su shigo. Mun shiga tare. Sai ce waye yayi magana za a waya? Nace ni ne. Nace mene? Nace abin sun nake haka an je an taru ana an fara jiwa. Sai ce yanzu da muka shiga wurin kasuwa a wurin da sarki da gwamna da kwamsar da kwamandan legion, wannan shugaban jandarmomi da shugaban sojina, duk wani iko na garin suna cikin burin gwamna. Ana ya za a yi problem duka suna tare gaba ba wanda aka bari suna neman wuta. Da muka shiga sai suka ce, sai ya ce ma Alhaji Inkan shi gwamna, to yanzu kun yarda a kai sojoji aje a wurin? Ita ba matsala, ana iya kai su aje su. Sai ya ɗauki radiyo ta soji, sai ya buga ma wani cikin wa. Mun shiga cikin tattaunawa. Muna tattaunawa cikin Ahlus Sunna bakin tasha, wani ya tsorata, ya ji wani barin tasha, sai ya zo, sai ya ce ai an kasa watsa mutane. Kenan sojoji sun kasa watsa mutane. To muka ga kenan ka a samu problem a saba wa mutane banna. Mace to ku tsaya, gwamnati ya gaya mana. Mace muna cikin gaba, ba wurin tsaya mu zama ma ya tsaye, wasu a tsaye suke. Mace yanzu abin da za a yi, tunda ba a hana mu ba, muna ba mu da ba a hana mu ƙarfi. Tunda ba a hana mu ba, kuma kuna gudun rikici ne. Za mu yarda wannan Juma'a ta yau 3 ga watan Juye, za mu ɗoge ta mu kai ta 10 ga watan Juye a Majema, mu bar bakin tasha. Sai gwamna ya ce mutanen ku sun yarda? Muka ce insha Allah za su yarda. Wannan sulhu muka wuto daga gidan gwamna, mun wuto kowa ya ga Mamman Kanta ya tunkaro mu a rashin kai, a rashin kai, a rashin kai, ya rashin kai, ya ga abin da ya aika jamu, ya aika radio da bayanin ga garkuwa da mashi, ya ta bayani. Alhajin kai ya haushi, ya jakube shi, ya wa abin shi alhajin ka ya ja da baya. Muka taso da ni da Alhaji Inkan da Hassan Isa da Lamma, wannan su ne jama'a da muke tare su. Muka zo bakin tasha, da muka zo haba soji haɗari biyu. Ashe sun watsa hili, sun yi hili. Su wali sun kira sallah, wali ya kira sallah, an yi shi huda. Sun watsa mutane, an yi hili kata hili. Mu kuma mun zo da alƙawali Juma'a ta yau ba mai. Amma yanzu an yi cin huda, an yi kiran sallah, kurin zuwa a kuma mun zo a yi sallah. Sai kwamandan ki na soji na zo, ya ce ni an ce muna nan, sai kun sallah kun ƙare. Na ce mishi a'a, mun yi magana da hukuma, Juma'a ta yau ba ma yi. A nan ‘yan wasu har kuka cin mutunci, mu ci a'a, mu yi hwata ya zanto mana sulhun Hudaybiya. Kullum sulhu, kaka taɓa sulhu, haka muka yi. Mu yi hwata ya zama alkhairi kan sulhun Hudaybiya. Wallahi ka kuwa haka aka yi kuwa. Suka yarda, ya ce to muna nan sai kun kwashe kayan gaba ɗaya kun watsi za mu gusa. Sai kwashe kayansu. Ashe a lokacin nan bayan an ƙare, ashe an shirya daga nan, daga an taso daga za ta zanga-zanga. A yi ƙone-ƙonen shaguna, a biyo shagon Hassan Isa a ƙona. A biyo nan shagon da muke zama, shagon Malam Mamadu a ƙona. A biyo nan yasa Abu Abdulkadir da muke zama a ƙona, da gidan duk za a ƙona. Inda aka yi rikicin. To Allah ya kaddara wannan duk bata wakana ba, sai bayan an ƙare suka ce ai kun yi sa'a ga abin da aka shirya kan. Wannan an yi shi 3 ga watan Juye 92, watan 7 kenan. Allah hikimar Allah, sati mai zawa 10 ga wata. Yanzu 9 ga wata mun zo mun yi zama a nan dai girma da zo, don nan zama mu. Dan nan asalin sunna na ake zama, kai magana ƙungiya, duk tsaye wani ba ƙungiya, ba ƙungiya ko ɗaya nan. Kurin sunna ce zunzurutu, ba magana ƙungiya. Sai aka yi shawara Kurin gobe za mu yi juma'a a majema. Limanci da ke a lokacin da aka yi Imam Magaji bai ba a bakin tasha tun ba a yi sallah ba. Ni ne kuma liman sai liman. Sai a lokacin in nace ban ya samu matsala a nan, eh na ƙyale ni zan yi juma'a ta gobe. Da muka huto daga Ranyo sai na bi Imam cikin lungu, Imam kurin gobe ka yi, a me yasa nace kurin gobe ka yi juma'a, kurin ka yi juma'a kurin. Dan ya hini shekaru ya tara ma yara ne. Ko ana ga fitina mu a wajen mu ko to a ga daga wanda ya hini kuma natiji ne gashi dai. Asali ne na sa Imam ya yi limanci. Asali limanci Imam gashi kenan. Aka zo aka ga Imam akan minbari. Haka ta zama uwan Allah mai cikawa. Kenan da aka yi wannan juma'a 10 ga wata, sati mai zowa 17 ga wata, 16 ga wata, sai suka shirya taro a nan unguwar su nan ɗan ƙabalu na hilin a wani muza, ya, hilin tambari, hilin tambari. Wani yawo kanan 16 ga watan juye, katarban dus. Suka tara mutane, suka wa mutane, suka zuga su. Su yanzu ba su yarda da wata juma'a an ba ta sarki ba waccan sai ta lungun Nasiru. Don kusan menene a nan? Kayan ta Nasiru ai da muna juma'a bakin tasha da aka yi wani zama gidan sarki, sai domin an kiraye mu, an kiraye dukkan malaman garin gaba da kira kowa. Mun nemi sarki ba mu uzinin yin juma'a a wani wuri cikin makaranta. Nan makaranta Sabil Huda. Na aka nemi a ba mu takardar a yi. Majigin sarki, sarki ce to zan kirawo malamai na. Da mun je ci iya kira muka je duk wani malamin da a nan garin sarki ne ya je. Muka je gidan sarki akan ya gayyace mu za a yi maganar juma'a mu sabuwa. Da muka zamana sai sarki sai tambaye mu, wannan juma'a da za ku yi ta wasu ce daban kuma ta juma'a ta kowa ce, duk da musulmi. Lokacin nan sai alƙali marigani Malam Sani sai juya ya ce liman, to ya dama ya tambaye mu tsakanin juma'a ta ku da Daloli Bala ya kai mil 5? Wace a bai kai ba. Ya kai mil 3? Wace bai kai mil 3 ba. Kenan kusan 5, kilo 5 kenan. Sai ya ce wa liman wancan babba, to ai ka san kuwa bai halitta a yi juma'a tsakanin wuri da wuri sai ya kai mil 3. Ya ce kware kware, suka ce kware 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 kware. Kenan ba mu ba juma'a. A nan na tashi to wannan magana, wannan malamai ne, uwayenmu ne, kafin mu kun san me a dikatu ko yi karatu. Amma wani magana kuka faɗi, a ina Allah ya ce annabi ya ce? Na ce ra'ayi ne, ra'ayin wani malami ne. Mu kuma na da hujja, ku diba kasan hadisi na Bulughul Maram, wuri kaza nasa bayani, ku diba wuri kaza mun da na uzunin juma'a. Anan Imam Magaji ya ce ranka ya daɗe. In ka je Niamey kana sallah a masallacin Ɗan Fodiyo. Tsakanin na Ɗan Fodiyo da garin Muske na Kaddafi, da ya kai kilo 2 ma. Ta ce a wani magana ce ta malamai, ce shi ce kai shiga. A nan, a lokacin nan ana Arsarma, Hassan Isa na Arsarma. Can sai malamin Niru ta yi, ana ɗauka saki, ana ɗauka ka kai fitina. Sai saki ta waye ki ɗauka? Sai gata ce gata, gata. Sarki sai amshe a faran gaba ɗaya da abin da yake ciki. Sai Hamsalum, Hamsalum. Hamza ya tsaye, ya ce ku tsaya. Daman mu mun zo nan ne gidan sarki a ba mu hujja. To kun yawa gaba suka ce sarki ranka, suka yi ba hujja yanzu, ranka daɗe, kun ka yanke ta. Kun ka yanke abin da kun shi za yi. Suka yi ba magana hujja yanzu. Hamza ya ce ranka daɗe. Da mun zo nan ne a ba mu hujja. To ka ji dai babu hujja. An ce sarki ya yanke. Ita to sarki za mu tambaya aya ko hadisi? Kuma sai abin da ka yanke ranka daɗe. Sai a nan sarki ce to za abin da za a yi. Ku je insha Allah in aka ƙare na Lolubala ba wata juma'a sai ta ku. Zan kama da kaina a gina. Babu wata sai ta ku. Haka muka taso. Son gama abin da kai muka koma tasha. He juma'a muka wasa. Ta baki, he muka tsaida.
Mun zo 'yan kwanaki, sai muka ji an buɗe Juma'a ta Lungun Nasiru. Muka ce a'a, wa in urtum uduna, mu ma mun komo. Kaji asalin muka dawo Juma'a. To kenan akan wannan ne suka ce ba su yarda ba, da suka yi taron na 16 ga wata. Suka ce duk Juma'a an ba suke ci ai ba, ta mu su amince da gurin. Suka lokacin akwai ta mace za yi magana mara kyau ga malamai da zaka saka ce ta wannan damar. Sai suka je suka yi zanga-zanga a gari. To ba san maraya ba san bariki ba. Suka je wajen mayar mara ce a ya kun sun yi, ya kun samu za su yi wani zanga-zanga. Suka ne wannan bayan Allah har suka mutu ba Allah, shi dan ya mutu. Alhaji Alhaji ba suka sa shi sun yi ba Allah. Bai san abin da ke ni ba. Suka nemi nan nakobile, kai wallahi ku taimaka ma addini, bai san abin da ke ma Allah. Suka nemi nakobile, suka nemi manyan gari Alhaji ba suka sa hannu. Su suka sa hannu. Shi Malam Maniru da Musbahu da Halifa. Wannan tarihi ne haka aka yi. Suka sa hannu a takarda aka aje a meri. Da aka zo aka yi wa'azi da dare, aka tada hankalin mutane, kaza kaza ba a dawa. Yanzu da sahe garin Allah na wayewa, shi ma mun ya shiga rediyon jiha ya bayani shi. Kai dai gari ya motsu, yan kishin addini. To suna Juma'a a birni gaba ɗaya. Da aka yi Juma'a aka ƙare, sai malamin ya amshi mikro. A sarki amshi mikro farko. Ya ce jama'a, ya iya labarin za a zanga-zanga wannan. Don zanga-zanga an yi magana za ta zo daga can a yawo wuri kaza. Sai sarki amshi mikro. Ce jama'a da Allah a yi haƙuri. Kaza, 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 kaza. Ai iyayi. Malamin ne hewaci mikro. Yanzu za a cuci mutuncin addini. To ai wannan magana malamin ne yayi, a nan aka yi ca suka saki, saki, saki zake shi. Shi ga suke bukan magana, dawo man kaza ne. Suke zama su hausa sarki wa, wallahi. Shi sarki da suka ja cikin abin nan, bai san ba Allah. Haka an waye gari suna neman hawan sarki da kyar ana kai sarki, ana kare shi. Ina ga sarki kawai suka bige shi da su ma, sarki kawai sarki. Da rana aka rihe kawai sarki na Magaran. Ina ga a tarihi, a tarihi ba ta taɓa da rana ba. Da rana aka sarki da kyar aka ana suna jiwa suna zagi. Sarki shiga cikin gida aka maro ƙofar sarki. Wannan ya wakana 17 ga watan Jiyu 92. Aka ciro drapo, suka hau sama, suka ciro drapo. Kada kuma abin da ke na iskanci suka tai. Aka yi ta zage-zage. Shi suka buje-buje ba. Suka ƙare gidan sarki. Suka zo gidan gwamna. Suka zazzage shi. Daga nan sai zanga-zanga ta ɓule. Su ne gidan mata, gidan giya, gidan karuwai, aka yi dai sakanda abin da aka ta yi. Da aka ƙare wannan ɓanna, ka kumance can an yi sinyewa. Duk wannan wanda ya sinye, a ran nan suka kwana a kwamfani hannun soji. Kuma tsakar zahi suka danna soji. Yanzu tun wannan 17 ga wata, daren 17, a 17 ga wata, aka kai su aka tsare su duka gaba ɗaya. Duk wannan suka sa hannu gaba ɗaya. Ba a sako su ba, farko-farkon siyasa, Mamman Usman, NCDS, ana abin CDS, suka turo Jaku. Don gwamnan iya da alaƙa da fartinsu. Aka zo dai aka gyara, aka sako su bayan kwana 3 a hannun soji. Kuma sai zuwa da zuwa wajen shari'a, wannan abin da ya wakana kenan a 17 ga watan Juye. Daga nan sarki ya gano ashe su ne 'yan adawar shi, sun wulaƙanta shi abin da ba taɓa shi a adawar shi. Daga nan sarki ya gane mu. Ya gane mu ashe mu ba 'yan rikici ba ne. Daga nan sarki ko bin mu na kaya maganan wallahi shi ke kare mu. Ana nan tahiya na tahiya sai mun dawo majema. Mun ƙare, an zama, abu ya zama komi da komi dai, sai Muka sami ziyara ta ƙarfin gwiwa ta 'yan Maraɗi, Malam Shaibu Ladan da Malam Tasi'u, baban Malam Falalu, da tawagarsu. Da aka yi zanga-zanga akwai Malam Abu da Maraɗi, Malam Abu da ce mai hula daga Maraɗi da takobi ya zo akan injin shi, da a yi da shi. Malam Abu da Allah ya shi akan ta injin shi wannan kazakin shi da takobi ya zo a bayan ya danno ta ya zo, ai bala'i da shi. Daga baya Malam Shu'aibu Ladan da Malam Tasi'u da sauran tawaga suka zo suka mu ziyara ta ƙarfin gwiwa, suka ƙarfin gwiwa kuma aka yi wa'azi. Ana nan sai kwana biyu sai Rabi'u Daura ya zo garin nan. Sun zo wani wa'azi wanda aka yi a can, yana ga an yi wa'azi Arman Major, Arman Major aka yi wa'azi, kuma aka yi can masallacin Hamisu Kwano can Nasara Idi. A wannan nasa bakin Rabi'u Daura suka yi muƙabala da shi da Malam Ahmad Fafuroma a nan Sabil Huda. Wanda wani muƙabala me ya kawo matsala kanta? Shi Rabi'u Daura an kwanta mai kamar mutum ne, kamar Malam Ahmadu, kamar mutum ne iya so ya fahimci sunna. Bai ɗauka ba ɗan adawa sunna ne. Sai mai ɗauka sama sama mutum ana so ya ɗan gane ne. Akan haka suka yi muƙabala, ya bi shi sai dai wani muƙabala aka ɗauka sai aka yi ta yaɗawa ga mai magani ya kaza ya ƙure yan izala. Malam Ahmadu. Wani shi ma abin ya shahara, sai Malam Ahmadu ya ƙara hutawa akan ga mai yaƙi da yan izala. Wannan kasa kenan sai iya ta yawo. An yi wannan 27 ga, za mu ce 27 aka yi shi wannan na ga 27 aka yi shi wannan na 27 ga watan November. Katurun kin a November ne katurun da aka yi na abu. 28 mun kuma koma gidan Malam Ahmadu. Muka iske shi. Aka yi muƙabala ta biyu. Wanda suke cewa mun je ko mun mishi magani ko mun sai shi da anan ci aka ne shi ma zama zana haka ne, shi ma zama ɗan zana haka ne. A nan dai ya sauka ƙwarai. Wannan kuma yi ta a gidan shi muka yi ta, a gidan shi aka yi ta da Malam Ahmadu. Wannan ta wakana 28 ga watan Nuwambar 92. Bayan an yi tarabu da ranar Vesak. Wannan abin ya ta yawo akan gari ga masu yaƙi da 'yan izala, kuma ga 'yan izala ga su Malam Ahmadu. Malam Ahmadu shine shugaba lokacin nan, ya saka shugabancin gaba ɗaya abin. Shi Malam Haru ɗan rakiya ne. Na ce muku sauran malaman busu ciki a lokacin nan. Daga baya suka taso, don su taso, har zubar wannan su ne a gaba, Malam Ahmadu, Malam Haru. Su muka taso wajen ko garba ya ta abu, su suna wajen kare muna suna rusa, muna tabbatar da sunna. Haka aka yi. Ana tahiya, ana tahiya, sai shekara ta kama, sai Allah kaddara shekara mai zauwa, sai aka samu sa hannu 12 ga watan janvier 93, 93, aka samu ƙungiya ta farko. Lokacin nan Hamisu Salum shi iya can conference sunan ake yi, shi kuma iya can iya hawa mara ya samu uzinin wa'azi da sunan ƙungiya. Iya can iya takardu, akai wannan a rushe, akai wannan da iya kai ka interior. An san da Hamisu Salum a lokacin zamanin lokacin conference. Siyasa kuma sun shiga kware da suka conference national. Hamisu Salum dai a can iya hamar, to Allah ya kaddara ya samu sinye a rete na ƙungiyar addinin Islam a 12 ga watan janvier 93. Yanzu kenan an samu uzini wanda wani bai iya hana ka yin wa'azi dalilin wannan ƙungiya. Yan wa'anan mutane da yawa musamman me aka sha ma a harko, ka ƙungiya, ƙungiya waye bai san me ƙungiya ba. San me ya kawo ƙungiya? Ƙungiya asali an kawo ta don samun damar isar da da'awa ne. Ba yi ta ba don wani neman wani abu da abu na duniya, an yi ta da manuwar isar da da'awa don babu dama. Wasu lokacin maganar wa'azi, malaman Saudiya bin bata cewa yayi Saudiya daular Islamiyya ce. Kana maganar daular da babu addini kanta, kuma wa'azin ma sai interdit a ƙara dokar su. Baka uzuri me baka yi ba dan kai. Uzurin ƙungiya da duk mutum ya wani ƙungiya ya suke ƙungiya, shi ƙungiya ita ta ba da dama kai ma kasan sunna yanzu. Haka mutum ya suka ƙungiya. Ƙungiya ta nan da ta Najeriya izala kanta. Wanda sun kawo ƙungiya ne, an kawo ƙungiya ba don wata manuwa ba, don a samu damar isar da da'awa ne kurum. A san ƙungiya kenan, duk da sun ƙungiya bai san me za ka ƙungiya. Ita ka abin nake na alaka, ɗan wani manzo Allah da je Madina da Yahudawa ya sa hannu. Ku tambayi aka abin da annabi sa hannu a Madina da shi da Yahudawa suka sa hannu a zaman Madina.
Annabi kanshi ga ƙasa ce ba ta musulunci ba. Kenan ƙungiya na abin na sa hannu ne jijiniya ya zaka kaza, me zan yi kaza kaza ba kaza, shi da kurin wannan abin da ban shi da ƙungiya kurin. Mun zai san ƙungiya ba san me ƙungiya ba. Ta ƙungiya ta me ake ta zama me sunna anzu. Yan wa almuhimmi dai a nan kenan da aka samu wannan sunye na ƙungiya, sai bayan yan kwanaki 6 ga watan Février, watan biyu, 93, 93, aka yi congrès na ƙungiya. Yanzu kenan ƙungiya an yi, aka yi wa'azin ƙasa a Niamey, aka yi congrès. Yanzu kenan an samu ƙungiya addinin sana, an samu wa'azi na yin zara, aka zo ko ina kai babban wa'azi a Niamey a 6 ga watan biyu, watan biyu, 93. Bayan wannan da 'yan kwanaki mun samu ziyara ta malaman Najeriya ta farko bayan Ibrahim ba mu shinkawa da suka gawarta mishi, ziyarar Jafar da Muhammad bin Usman. Sun kawo mana ziyara nan 26 ga watan September 93. Suka mana ziyara 26 September 93. Sun kawo mana ziyara, aka buga wa'azi, aka yi yawon wa'azi, aka sha wa'azi. Kowa ya ji, 'yan gargajiya duk suka je, aka je aka sha wa'azi. Ɗan uwa, muna nan yanzu kenan dai sunna alhamdulillah ta fara, an fara gano ina aka sa gaba. Ana cikin wannan hali sai lokacin nan magajin garin, dalilin adawa ta sunna, adawa da yake da sunna, ya goyi bayan suna iya zuwa wajen Malam Amadu, iya slogan na siyasa a wurin wa'azi. Malam Amadu yake ɗaukar mikro, iya malam kai ne maganin mutanen manza, ana kabara wai shi ne maganin zala. Kuma nan na gajiwa ya riƙa slogan abu, ya riƙa slogan a wurin wa'azin. Sai ta wani hanya sai biyo da yake a lokacin da muka yi da muka kare wannan abu hilin da muka kare magana ta tasha a wurin gwamna, an ce mane ba mu je mu diba hili a cikin gari wanda yake na gwamnati ne. Haka firfe cewa mar kai kuma ka ba su. Shine muka zo muka samu wannan hili na aka yanzu an yi gwal ko an aka gwal yanzu, gwal ta yanzu. Wannan hilin aka ba mu shi, mun ke ce mu saya, muka saya, aka ba da kuɗi, sai hili ya zama namu. Tun a lokacin nan an yi le trois, le neuf, muka ba da wannan kuɗin, aka ba mu wannan masallaci, wannan hili. To yanzu wannan hilin sai mara yake cewa hilin zai amshi hilin duk da ba gina ba. Me ke cewa za a amshi duk hili, za mu amshe. Me ke ne kenan zai amshi hilin mu? Wato ya kamata a yi fama a kewaye. Wannan ya wakana ina ga na mun zo an yi, ina ga 9 juillet 92 ken aka zo aka kewaye shi. 93. Yan uwa, a nan bayan haka ana cikin wani fitina sai mai ɓaurota. 1 ga watan mai 95, 95, mai ɓaurota zo garin nan. Aka riƙa yawo da ƙur'ani ko izala gaskiya ce wane ne ake dai iskanci da ake suke yi. Suka yi ta yi, suka yi ta yawo gari. Wannan abin yasa akwai wasu littijawa da su muke juma'a. Wannan abin ɓaurota yasa suka hazawa, suka tsorata. Ya suka ja da baya. Ina tunan lokacin da ya zo da su manyan malaman garin, an yi wani wa'azi a dispensaire na ga da katin zan tahi Niamey da sai ina ji ina ana cewa an hudo wani galakanin tsoho, ya ce ga wata addu'a an aka yi, ‘yan izala kayan sati duk sun halaka har dukkin zaɓaci. Aka ce kowa juye bayan hannun shi, kowa juye bayan hannu, ko kowa juye bayan hannun shi. Aka tabbata da farko aka yi, aka juya, aka ba mu sati guda. Lokacin da ta zo na bi inda Allah kaddara na mutane ne mai ya ce su ne ko? In wani wannan dai a taƙaice dai wannan bai kawo wani abu ba, sai muna nan sai Allah ya sa 2 ga watan juye ne a shekara 92, 95, sai Alhaji Rabi ɗan Caduwa. Allah gafarta mishi, Allah bashi lada. Kayin haka ya zo ya kawo mana ziyara, muna sallah a nan maje ta Juma'a. Da shi da Alhaji Hamisu Kwano suka je suka iske mu a can. Ya ce a gama a can. Suka zo shi da Hamisu Kwano, ya ce yanzu a nan kuke Juma'a? Muka ce a nan muke.
Abin wanda ce ya bata mai ya ba mun bashi sosai kware. Lungu ne wanda sai maje ma sai aka san uku mutum 15 biyar ne aka san uku shikenan. Ran juma'a sun zo mana ruwan gwalalo ya fita ta hanyar huce. Haka suka ga mana. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi zai magana. Bayan ya je ya ce ma Malam Adam Tinkirani na bakin tasha, ya ce Malam Adam ka ce musu su nemi hili a cikin gari duk inda yake. Asali muka ga neman hili, ya ce tunda wancan na gwal an ce ya kusa da bala a bar shi. Kai muna neman ana neman hili can labari dai da lalle suka mana labarin ƙarya ne ma ce wannan hilin na yanzu. Dan wannan hilin di millimeter kare ne. Kai di millimeter kare ne. Kare di millimeter kare katon hili ne kuna ganin shi dai. Aka ce ana sai da shi. Ashe ba haka ba ne. Amma da Allah kaddara za mu same shi. A taƙaice dai muka ba Alhaji Laba labari da mai shi da inda yake a Niamey. Alhaji Laba ya je takanarsa ta yi Niamey, takanarsa kamar Maradi. Ya je ne gosan shi. Dan kahin nan ya ce akwai masallaci wancan Rubala na arewa muna so mu je ci a ba mu. Muka ce a'a mun san alaƙar shi da 'yan ɗariƙa. Kamar shi muhara su kore mu. Ba mu so. Ana nan shi Alhaji Rabe ya ka samu wannan hilin, shi ya je ne gosan mai hilin a Niamey. To shi ne wannan ya wakana a 2 ga watan 7 95 ya aiko kuɗin daga Maraɗi ya zo aka samu Hamisu Kwano aka ta gidan Malam Abdurrahman Sarmakandi, shi ne abokin mai hilin. Kuma kuwa san waye Malam Abdurrahman a lokacin nan. Aka je gidan shi aka ce takardu na wannan karen ya kawo ga kuɗi an ƙare ciniki. A nan Alhaji Rabe ya ce to wancan hilin namun na gwal, sai ce Alhaji Hamisu kai kawo kaza sai a gama. Ya ka sai da Hamisu Kwano wancan hilin na gwal. Aka ce ya aka gama da kuɗin aka kai aka biya kuɗin wannan hilin. Kenan Alhaji Rabe dan Caduwa shi ya sayi wannan hilin. Da ya sayi wannan hilin yanzu kenan hili ya zama ɗan izala Ahlus sunna. Bayan shi da kwana 20 ya yi wa'azin ƙasa. Le 22 juillet 95 aka yi wa'azin ƙasa a wannan hilin da neman taimako na gina masallaci. An yi wannan wa'azin 22 ga watan 7 95. Kowa san dai abin da aka yi a nan na wa'azi irin dai alhamdulillah ko ina Nigeria, ɓangaren Jos, ɓangaren Kaduna, duk kowa zo. Aka yi wa'azi aka ƙare lafiya lau. To yanzu sai magana gini. Alhaji Hamisu ya fara wannan aiki na birgi tun 9 ga watan Oktoba 95. To matsala aka sai samu kan aikin. Aiki bai ƙare ba tun 95. Ba a buɗe ba masallaci, an buɗe masallacin wannan 24 ga watan 9 99. Shekara nawa kenan? Shekara wajen 4. To da suna magana da yake aikin tsayawa ke, ai sun yi adda bai buɗuwa, ba a buɗe shi kaza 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 kaza. Aka zo buɗe masallaci, malaman gari suka haɗu akan cewa bai yi wa sarki ya zo buɗe masallaci. Kai ya zo. Sarki ce ni na kowa ne. Sai na je. Wani abin ƙware ya ba su haushi. Sarki bai jin maganar su ya bace musu baya. Sarki kuma nan a lokacin nan Abubakar ya zo. Lan Abubakar ya zo. Da shi aka yi. Da shi aka buɗe. Sarki ya zo, nan ya zo aka buɗe suna ce da shi sarki na magana. Aka buɗe, aka yi juma'a, aka wa'azi, aka kare. Kuma yanzu kenan juma'a ta fara a nan tun wannan lokaci 24 ga watan September 99. Kaga yau kenan shekara wajen 27. Ko? Da bakwai. Da yin juma'a wannan wurin. ‘Yan uwa, wannan magana ta masallaci alhamdulillah lokacin nan duk da magaran babu wani suna yana. Sai muke cewa markaz Ahlus sunna wal jama'a. Wannan suna bai da alaka da ƙungiya, suna wannan kayan ai ƙungiya ta jama'a, kayan ai kungiye yake da wannan suna markaz Ahlus sunna wal jama'a. Da shine tushe. Duk wani sunna a nan ne tushenta.
Na aka fara bayan wancan bakin tasha, bayan majema, nan ne dai markaz gaba ɗaya. Yanzu kenan Juma'a ta tabbata. Ana nan, alhamdulillah, masha Allah, komai ya tahi. Kurin karab 2000 daidai a watan Nuwamba, 10 ga watan Nuwambar, sai aka yi wata zanga-zanga a Niamey ta ƙungiyoyin addini. Daga wannan sai Mamman Manzo ne daga lokacin ministre intérieur. Saboda aka samu dama a ta gaba ɗaya ƙungiyoyin addini duka a rushe su gaba ɗaya. Kaga da muna da ƙungiya ko? Yanzu ƙungiya an rushe ta. Wannan ya wakana 10 ga watan Nuwamba. 90, 2000 daidai, 2000 daidai. Yanzu ana nan wannan fitina a rushe ƙungiya, sai sarkin Damagaram, wanda shi a lokacin tuni ya gano mu, kuma ba sa iya sa ya wani abu a kanmu. Sai Allah ya kaddara samu wannan, ya samu wannan matsala wadda aka tsaida shi 27 ga watan 6 2001, le 27 juin 2001, aka ce an tsaida shi. Bayan 'yan kwanaki, 9 ga watan 7, aka ce duka ma an huda shi. Le 9 juillet 2001, 9 juillet 2001, wata 9 ga watan 7 2001. To daga nan fitina sabuwa ya ta dama suna neman dama, su ga dama suna nan, dama suna nan suna jira. Suna jira ba bari suka yi ba, ba su dangana ba. Kurin dama ta samu aka sa sarki Kakali, Allah gafarta mishi, Allah shi shi. Sai suka dawo yanzu a rushe ƙungiya. Sai suka yi wata ƙungiya ta mai suna malaman limaman Damagaram. Suka kawo wani ƙungiya da cewa suka yi diplom da takarda cewa wani ƙungiya an yi ta, aka shiga rediyo, duk limaman da ban gaba da kowane aka hudi, amma mu ban da mu a ciki. Kuma aka sa liman wancan tsoho shine shugaba a takarda, amma takardu a hannun Malam Na Baba. Mun ce wannan tarihi ne, haka ake, dole a hudi, tarihi ne. Dole a hudi. Dan ka abar duhu haka ne. Kenan Malam Na Baba shi ke da takardu a hannun shi, shi ma ya je aka buga takardun, ya wuni a wurin buga takardu ana bugawa don ma ka a wata fraud wani ya ɗauka. Shi kuma mai san shi mai buga ke ta bai san ba cewa ordinateur ne, ma ya tafi sai in copy ma wani. Ya zauna a gaban shi da ya ƙare kaf aka yi diplom. Duk wani mai wa'azi a garin nan suka ce ba mai wa'azi sai sun ba shi takarda. Ko a rediyo ko a hili. Kai suka ce ma gaba ɗaya ma ko a juma'a. A sun samu. Me lokacin suka samu wannan dama? Ana lokacin gwamnatin siyasa ne. Shi a lokacin Malam Na Baba ya samu wata dama, shi markin da gwamna ana neman za a wani canji. Shi wannan ba iya da alaƙa da ministry intérieur. Malam iya arman kanwa, shi Lola Amadu iya arman ya, iya arman kanwa kai. Suna da arman ya da kanwa ne. Wannan su gwamna sun san alaƙa shi da su. Ta wannan shi ma sarki ya samu hawa, Kakali, ya san iya alaƙa da ministry intérieur. Ta wannan raunin nasu, ya profite shi ne gaban ƙungiya. Sarki wannan ne a takarda liman, amma hakika takardu a hannun Malam Baba. Suka ce, suka shiga rediyo, suka sa daga yau ba mai wa'azi ko a rediyo ko a gari ne mai wannan takardar. Kun suka samu goyon bayan gwamna da magajin gari, kowa ya yarda haka za a yi. Wannan ya kawo min fitina ta rushe ƙungiya da hudda sarki, ya kawo mana wannan fitina. Ana nan wannan fitina an hana wa'azi, Allah kawo suka ce bai igira baban yara. Ali Lamine Zeine, ministre prime minister, ministre prime minister yanzu. Baban yara, ministre prime minister yanzu. Wasu abokin ta muna da ta muka tashi. Kenan sai ya zo garin lokacin nan yana directeur de cabinet Tandja. Shi baban yara. Prime minister yanzu ne. Iya shugaban hadar Tandja. Iya shugaban, iya kenan, iya directeur de cabinet kin Tandja. Ya zo nan garin wani aiki sai na gaya mishi ga hali da muke ciki. An yi ƙungiya an hana mu wa'azi. Ya ce ya take, na ce mai gashi yadda yake take, na duman bayani gaba ɗaya. Ya ce to muna da zama da hukuma, na ɗauko magana in ji. Sun zamana da hukuma gaba ɗaya, sai tambaye su gari lahiya?
Da lafiya lau. Ba komi, a ba komi. Ba wata problem. Suka ce a akwai dai ala matsala. Ta mece ce? A akwai an ƙungiya ta malamai. Wannan ƙungiya an ce ba mai wa'azi sai sun ba shi uzini, kuma an hana Malam Iliya da Malam Abdallah wa'azi. Sai an ba su wannan takarda, Allah Malam Abdallah. Allah gafarta mishi. Suka ce suka da wannan ba su ta an ba su. Sai ce musu to yanzu da hukuma da komi a gari a ce malami zai ba wani malami uzurin wa'azi? Sai wani abin mu gyara shi. Wannan ba daidai ba ne. Baiwa a ce ga hukuma ga komi a ce a ba wani uzurin wa'azi, wannan magana mu gyara ta. Ya ce to me yasa ka rasu wa'azi? Kaga ce a Malam Abdallah étranger ne, bai kaza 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 kaza. Ya ce to shi ma da étranger ne? A shi ba étranger ba ne ba, amma dai bai wannan takardar. Ya ce ku dai wannan abun ku je ku gyara shi kurum. Sai ya ce musu shikenan. Sai ce min to in na je in ba a gyara ba kamar magana. Lokacin ba ma ba salula wannan sai fixe. A taƙaice dai wannan fitina haka aka riƙa yi, mu je mu zo. To su ba sani ba, shi préfet da maire ya sai labari ya ce musu daga can Niamey, daga présidence, ya ce abin ya gyaru, a tambaye su. Suke maki me ke wani présidence? Su wannan malamai sai musu pression su hana kasa ba da, sai ya ce musu akwai magana kun gyara ta daga can présidence. Ana nan azumi sai zo. Azumi ya zo, wata da aka ce ganin wata ba a ga wata ba sai 12 dare, ministre intérieur ya shiga sanar Lolo Amadu ya ce an ga wata. Shi mara bai labari. Sai aka ce musu ai wali, aka ce wali ne kiran sallah ya ce ba ya sanar wata. To mun kuma so mu je, azumi ya kama, muna so mu je mu samu uzurin wani azumin, aka ce da hana mu wa'azi. Mun je radio sun ce ban mai, ko da sun hana mu. Za a bi mun saura su kawo ga juma'a mu, amma a gari sun hana mu, sun hana ma radio. Sun ce ko ba za mu yi ba amfani, sun ce musu ba za mu yi ba. Sai an ce musu kan mi, ke takarda, kun ba mu takarda. Shikenan sai muka tai wurin mara ne don mu gaya mashi ya uzurin wannan. Wani mun yi ne da ƙungiyar tasu, amma a ba mu takarda. Sai muna zuwa wajen mar, ce dama ina neman. An ce kun ce an ga wata, kaza, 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 har wada. Har musu kwano ce kai. Wannan ministan ka, ministan intérieur, ministan wace ƙwarai ka, ministan intérieur shi ke sanarwa cikin dare. Sai ya ɗauki telefon, ya buga producer, ya buga. Wai an ga wata, suka ce an ga wata. Shi da dala, dala, shi dala, ce dala, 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 ku haƙuri. Shi dala, ku yaye mun, ku haƙuri. Suka sai aka bar magana, sai aka bar magana ta magana, aka bar magana ta magana mun ga wata ko? To yanzu muna neman uzurin takarda ta uzurin wa'azi. Amsa kwano ce isa ba mu. Ya ce to yanzu zan je in ga malamai mara ci ku bari. Zan ga malaman dan su ba Malam Iliya da Malam Abdallah. Dan an ce saura kowa har Imam ana bashi. Har Imam ba mu na kana. Sai suna ba Imam ma takarda. Ni ne da Abdallah ba ma takarda ba. A lokacin nan ana cikin wannan abin, su wali suna da yan club. Sun tafi gidan shi mai takardar a shi Malam Baba. Sun kai mai ziyara. Ka san club kowa akwai a ciki. Lokacin nan kowa akwai a ciki yan club. Da nasu yaran su yan gosu da namu aka yi ziyara. Sai hudo diplom kin, cikin diplom kin a gaban nan garin nan Malam Iliya da Malam Abdullah sun kare wa'azi. Malam Abdullah da Malam Iliya sun, a nan garin sun kare wa'azi. Waye wa dalilin da Malam Abdullah? Malam Iliya da Malam Abdullah ba su ba sun kare wa'azi. Muna neman su Allah ka mana sarki mai addini. Allah ka mana sarki mai kenan kakali shi mai san addini. Kenan wanda kaga wasu gurin a hili ko? Dan ce Allah ka mana sarki mai san addini. Dan take fada wata fada take yawa sarki kakali fada fada. Shi da yawa take fada ita fada. Sarki ke sarki musulunci. Yanzu Allah ka sarki mai san addini daga yau a nan garin Malam Iliya da Malam Abdullah sun kare wa'azi. Kun wani takardai a nan garin ba mai wa'azi sai mun ba shi, su kun mun ba su. Amma sun iya ba su Imam, mu ne ba an ba ba. Kenan yanzu su shi madace zai na takarda ya je ya yi muka koma na biyu. Da ina musu kwano da Imam muka je ya ce gobe insha Allah ku zo kurin zan gansu. Su kuma su ce kun bai wasu babu. A lokacin da muka je ne da sai da ni da Imam da Hamisu Kwano sai ce wallahi sun kiya. Lokacin ido na rihe ne gaba na buga tabu.
Ita kai ba mu sun daga mun kuma waje zamu kuma wa zaka wa mu ta dokan mu ta mu gazi dokan mu ta ci dokan mu ta muka wazi dokan mu ta ta bu mu saka kuma je mu wazi mu gurin. A Hamsu Kwano ya haƙuri malaki ya haƙuri, ba mu ba mu so na tada ayi ne anan dai. Hamsu Kwano ya ba haƙuri, ya ba haƙuri, ya ba haƙuri masa Kwano Imam sana ba haƙuri, Hamsu Kwano ya haƙuri, ya haƙuri mana Iliya. Nan dai mu Hamsu Kwano kwantar da mu. Yace wallahi duk yanda za a yi zan nemo muku. Sun kiya, sun kare shi, shi ya tsoron su, ya san ya alaka tsoron ya tsoron su, bai iya taka musu birki. Shikenan muka tayi gidan shi Kakali, muka tayi da Bura Zangi, Allah ya kan shi ka ta mishi, da Bura Mamman, Allah ya kan shi ka ta mishi, Bura Mamman, da Hamisu Kwano, da ni, da Imam, muka tayi wurin sarki akan wai me yasa ana mawazi. Shi da ba ga mishi, ba ga mishi wallahi na. Sai muka zamana aka kira malaman, sarki kira su, annan ce kaka na ce ka daɗe, ce Allah ka san wannan malaman kansa a duhu yake. An ka biya kuma sun masu kansa barka, an ka biya sun dan kan jahilai ne ba sa Allah saka ba. Su ji suke irin dani sana mai bai yi wa sana mutum bai wa. Har su kansu biya ba ji suke ce wallahi an ka biya su za su kai kansa barka. A gwamnati ƙasar ga wannan huɗu ga masanuci. Wannan wallahi ka biya za su kai su barka. Ga musu bai yi wa ba su kai nema. Zamun ya huce bayan zamun da ba ne ba. Shikenan sai Kakale ce wai shi mai lahiman Iliya. Sai ma babu ce karab sun yi wa'azi a kusan kuna gidanmu suna zaki suna ta mu uwaye mushrikai ne suna waye ya tada man gano. Na ce kai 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 shi ko abin da aka yi wa'azi aka gidan Magaji Bulama. Mu kuma dan ma ka a samu dama na cin neman kala ko ni ban da kalabin cewa a wa'azin ba ka kalabin cewa maka a cin na abu. Na ce kai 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 sai ta yi Malam Umaru, Malam Umaru, ka san an san tsakanin, an tsakanin su ko an san tsakanin su ko an tsakanin Malam Umaru da Malam Baba wajen shirin su ko amma da ke kanmu ne Malam Umaru kware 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 ai kware kware. Anan sun gama kai da yake akan mu ne. Shikenan kenan ni ma na karɓar ba da lahina. Kuma almuhimu anan yanzu muna magana mayar sai ya kasa bada wasu kana. Kunan ran nan sai na ji na ce ma Radio Amfani kun ban mikro su ma abin ya ishe su don kuɗi suke samu biyan su ake. Kun ban mikro lokacin muna wa'azi tsakanin muna wa'azin da aka ce barka da shan ruwa muke muna wa'azin barka da shan ruwa kun ban mikro sai kayan ci nayi ku bani kurin. Na zo barka da shan ruwa na yi wa'azi kaf kuma an jira na ƙare. Ina ƙare wa'azi kahin sun tashi ƙungiyar ta taka mu an ji gidan gwamna. Me wa kai ka ba mal ila uzun wa'azi ce la musani ni musani ba. Suka iske ma da shi mace musani ba suka ce ko dai Hamsu Kwano ba kuɗi ne, Hamsu Kwano ba kuɗi ne. Yace wallahi musani ne ko ya ni ba shi ne mun ce bai. Suka iske liman shi ma suka ce kai ka ba shi liman shi wallahi ni ba shi ba. Liman shi ni ba shi uzun ni ba mal ila uzun wa'azi. Amma da ya wa'azi. Nan Imam Magaji ya tafsiri a lokacin nan an ana tafsiri sai ga Hamsu Kwano da Mutar Gatroni. Zo suka ce malam iyaka. Hamsu Kwano suka yani mu koma can geyi shi Mutar Gatroni. Ko mana ili Allah ya cika masa kwano shi Mutar shi dare shi Gatroni. Wurin shi yana Mutar Gatroni dare shi. Sai Hamsu Kwano ce malam Iliya wannan wa'azin da aka sa an direct ne ko kuwa daga baya kasata ne? Na ce an direct ta direct. Ce kawai Hamsu Kwano ce. Hamsu Kwano ce to za abu da yi. Malam Abdullahi kai shi kai tunda kai ka riga kai Malam Abdullahi ya haƙuri. Hasar sarki ya bulaga ya dawo. To wannan wa'azin da na yi kenan sun buga sun buga ba damar shi mar daga can president a ce mishi ka gyara haka sarki kenan ba su iya magana akan su kuma malaman sun riga mana dama mai dama abin kan mito mun yi musu koyi an kare daga nan wannan ƙungiya ana cikin wannan magana sai abin ganin wata zo ta ƙungiya ta watse daga nan. Dan shi a lokacin mara ke cewa ɗaya a cikin su ya ce wai ku me yi abin rigima? Kun ce ku ba wani mutumin biman ku ba malam ila ma Abdullahi uzun wazima bai da azuma lafiya ba. Sai malam su ba ta muka ba su na ƙungiya ma muka ba muka ba wannan biyin muka ba malam ila ma Abdullahi uzun wazi me wani ƙungiya ta me ƙungiya ta ma ke ƙungiya ba ta ba da komi in haka ba malam Iliya Abdullahi wazi ke ba ma uzun ba ma wani ƙungiya ya ce ba mu ba su. Shi kuma iya gani a ba mu tunda mu biyu zaki rigima ƙungiya ta zamana. Wani abin da ya kawo ƙungiya dama ana wa'azi ƙungiya ta rushe. In wa daga lokaci ya tayi To muna cikin wannan rigima yanzu kenan an rushe ƙungiyoyi ko? To wannan abin ya aka hana wa'azi, wannan hana wa'azin ana nan na son kama ku magana mun samu fitina ta rabuwar Ahlus sunna. Tabbas ta wakana. Tarihi ne. Me ya kawo rabuwa? An samu matsala a Niamey tsakanin duk a nan garin ba kowa cikin rigima. Duk Nijar gaba ɗaya rigima ce ta 'yan Yame tsakanin 'yan buro na Niamey. Ana rigima wani ɓangare kaza ɓangare kaza da abu ya riga ya wakana kun ba an yi abu. Mun yi fama sulhu, an yi zama ɗaya biyu a Niamey, an yi zama a Maraɗi na neman ka a rabu a haɗa kai. Yana ga zaman Maraɗi ma ni na shugabancin shi zaman Maraɗi. Ana nema wallahi Alhaji Abu ɗan Caduwa Allah gafarta mishi ganin shi. Wallahi za a yi bayani kamar an sulhu ko ya watse. Kuka kai ina ma iya kuka iya to kukan shi Alhaji kuka yake iya kuka da ƙara na jin ƙaran shi. Tashin hankalin rabuwa. Ƴan uwa wannan ai ƙarshen zama da aka yi na sulhu a Maraɗi aka yi shi, ni na shugabancin shi na addinin Islam. Ana nan an zo kwaram yanzu ƙungiya rushe ta ko ba ƙungiya gaba ɗaya ko? To yanzu ba ƙungiya an hana mu wa'azi, an hana wuri, an hana ƙauyuka da hana wa'azi. Ba da mu wa'azi bala ƙauyuka. Wannan abin sai sa a cikin mun suka rabu ƴan Niamey ya samu ƙungiyar farko mai suna Kitabu wa Sunna. Su ta kwa samu cikin Ahlus Sunna bayan rushe wancan da aka rushe. Suka zo nan ana aka zama na so suka yi birokin. To yanzu mun samu arete da ƙungiya da suna Kitabu wa Sunna da sunan wa'azi da an wuri da an wa'azi. Sun zo su kama 'yan Damagaram bayani kenan a yi sabuwar ƙungiya da sabuwar biyu. Ko kuma ce a lokacin ana cikin da matsala ne na rabuwa ko? 'Yan nan garin bisu tare da ɓangaren wanda suka zo nan kenan suka yi ƙungiya ta farko. Sai suna tattaunawa ya za a yi a nan can kuɗa ina da magana. Na ce ni dai na samu jarrabawa ta rayuwa. Asali mun yi ƙungiya ne dalilin samun dan asali da'awa. Amma na ga wannan abin da ya ka na yi wani karatu, wannan ƙungiyar abin da ya kawo rabo da bai alaƙa da aƙida ko addini, abu ne na shugabanci ko abin duniya. Na ce ni daga yau na ɗauki alƙawali ba na ƙara shiga ƙungiya. Na wasa. Wannan ra'ayina ne, ni ba 'yan Damagaram ba, na ga muku ra'ayina. Daga baya su 'yan Damagaram su wasu da suka ce ba su amince da wannan ƙungiya ba. Ana nan sai ƙungiya ta biyu mai suna Ihya'u Sunna. Su ɓangaren ɗaya sai suka yi Ihya'u Sunna su ma. Sai suka ƙungiyar Ihya'u Sunna. Su ma suka zo nan a can waje aka zamana, masallacin mata aka zamana. Suka kawo su ma ƙungiyar sabuwa ta zo. Ina tuni ana zaman ana wata sabka a garin malam gina alashin kan yana gani sai an gayyace ni ana so in je. Sai to kayan ku tsaya ku kayan ku yi bayani, ina da bayani. Yanzu ƙungiyar ta biyu ta zo ko? Na ce ni ina nan kan mataki na na farko. Yadda ban shiga wancan ƙungiya ta farko ba, wannan ma ban na shiga. Ban na ciki. Ina nan aƙida ta gama mu, sunna muke yi, amma da sunan ƙungiya ban na kowace. An aka hana ni wa'azi, aka ce ban ni wa'azi da ƙungiya, sai in zamna in ga wacce zan shiga. Ba su ci ƙungiya ce ba da ƙungiya, ba ƙungiya sauka ba. A tun yanzu ban dama akwai matsala ko in aka ce ban wa'azi, ƙungiya biyu in ba wacce ce ta kamata in yi a lokacin da yin shiga ba. Amma yanzu dai ina nan neto ban da coach. Ban da coach. Haka na huɗu a nan, na tashi an tafi kwangire ga Ahmadu Rufai nan. Na ce iyaye wa kasan mutane an ji kwangire su ce sa sunana. Ka tsaya an gani sunana ce a bani ciki. Haka ko aka yi, ana yi an kama sunana ce a malali ya ce bai ciki. Bayan an kare an zo amin nasiha in shiga in koma cikin jama'a. A cikin ce ma wanda aka turo ko Abdurrahman, mana a Abdurrahman na ce a'a, wo me aikin ƙungiya ba wa'azi ba? Ina wa'azi. Me sai me muke na kun ƙungiya ce kadai ban ne? Me matsala kuma?
Tare muke. ‘Yan wato daga nan ne kenan sai na zamanto ni ƙungiyar su ƙungiyar kowace ban na yi. Menene tare na da ƙungiyar ɗaya? Asalin inda muka haɗu gidan Malam Ɗan Tsoho, makarantar Malam Ɗan Tsoho. Duk wata suna tun kayan ƙungiya a nan muke haɗuwa a yi shawarar a wa'azi, na za a wa'azi, me matsalar sunna, duk abin da shi addinin sunna da labaru, wannan zama ne na kowa, bai alaƙa da ƙungiya kaza, kowa zai zawa Ahlus sunna. Wannan zama na ce ina nan komi da ni za a yi, amma in za a yi zaman ƙungiya shine ba na zawa. Kuma yanzu haka muke tahiya, in za a zaman ƙungiya ba na zawa, amma zaman wa'azi na kowa da kowa ina zuwa har yau. To shi yasa su wancan ɓangaren ɗaya ganin su sai suka fasa zauwa wannan zaman. Su ta bai kaman kenan ina tare ni kuma zamana na asali ne na sunna ne kuran. Muna nan kuma kan wannan zama. Kenan wannan shine asalin fitina da muka samu ta rabuwa. To amma ɗan uwa alhamdulillah wannan abin duka abu ne shedan ya kawo. Zai kuna ganin zai har ma an zo an yi reda ko? Ƙungiya Ahlus sunna sun ga muli guda da sunan ma addinin Allah ake guda, duk da inda abin yayi ta yi guda ta yi muhimmanci. To amma shedan ya shigo, sai Allah mana maganin shi. Wannan yan uwa kenan akan haka kan mu ja da yawa lokacin a taƙaice yan uwa hikimar Allah muna cikin wannan fitina bayan an rushe ƙungiya ana cikin wannan fitina kurin Allah ya mana wani buɗe matasan mu kurin karatu, wasu Saudiya, wasu Masar, wasu aka yi tahiyya kurin suna hayaniya, ana waya ana hayaniya, suna zuwa karatu, yara suna zuwa karatu. Mu kuma daman mu dama mun riƙe na kayan su dawo, mun riƙe musu ne dama, mun riƙe ne da har aje a dawo muna nan. Wallahi hikimar Allah a lokaci guda shekara yaro ya kai 20, wasu Saudiya, wasu Masar, wasu suka tai sai a sha ɗaya yaro ya kai 20, wanda ya kai 20 yara haka, wannan ya je, wannan ya je, haka aka yi ta tahiya. Kuma yaran mu alhamdulillah ko ina ɓangaren ilimi muke, ko ina ku shiga soji, likita, hatta suka tai Masar, nace musu in kun je Masar, ganin Masar akwai dama wani ilimi da ban gidan gona likita wanda zai iya shiga. Zaka muna doktorori na likita wanda suka yi Masar, yaran mu wasu na soji kuma suna nan, wasu ofisiye ne, wani konne, wani kwamandan suna nan, ko ina sun shiga yara. Ina ta wanda fara mun hajja mun karatu, Allah marko nawa, Allah mana na farko wani hajja mun karatu. Yanzu haka kololo ne shugaban mutane jiha guda ne gaba ɗaya. Shi hajja mun Allah mana ne yau iya nan shugaban wata ɓangaren region kin sanar gaba ɗaya, shine duka shugaban sojin gaba ɗaya. Kuma suna nan kamar shi, suna nan da yawa garade cikin yaran mu sun taso ko ina akwai su. Suna hayaniya, mun suna zuwa karatu, suna ihu, suna hayaniya, muna tura su karatu. Haka aka yi, alhamdulillah. Yan uwa, a taƙaice wannan aƙida ce tamu. Yan uwa, akwai matsala ta fito daga baya. To wannan mu shine jigon da'awar mu kurin a gane tauhidi da sunna. Akwai wasu daga baya suka shigo, daga baya suke abin kaga su wakun su tunanin su ƙungiya mai gare ta, mai ta mallaka mota nawa, gida nawa gare ku, ha ba kuɗi ba wane ne. A'a, mu aqidar mu ba kuɗi ba ne ko tara kuɗi. Mu aqidar mu kurin da'awa ce a gane kitabu wa sunna, ba ruwanmu da ko biye. Aqidar mu yan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mutu habashi ake bin shi ma ya bar wata mangaza ta kuɗi annabi sallama daga an karaba yake. Mu aqidar mu a sa ma kowa aqida ma addinin Allah yake. Muna tare Alhaji akwai za aiki kaza, kawo kaza, ka naka, wannan ya kawo, wannan ya kawo, ya gina kaza. Kowa mai aqida ne, kowa haka annabi, haka annabi sahabbai. Wannan ba wuri ya buɗe ba na kuɗi a tara, a'a an kawo ayi kaza, an ka Abubakar kawo, Usman kawo, haka ake yi ake addini. Kenan duka masu aqida ne. Yau mu tashi cikin Allah sa da yawa muna da arsuna masu kuɗi, Allah taimaka mana in mizan addini ya mace Alhaji akwai kaza, kai ya kamata kai kaza, ko ai wa'azin kasa, ko a sanar masallaci, kuna ga abin da arsuna suke, masha Allah an zo. Kenan wannan aqida haka muke so. Amma yau a tara kuɗi, kuɗi ya zama fitina ga ku malaman da yan ƙungiya. Ba rum a'a, mu kuma mu a gane kitabu wa sunna ala fahimu salaf salih. Ba rum bana ya tara kuɗi, mutum da kuma sai ne ƙungiya har ku tara, ba ku da kuɗi, ba ku da kwanta waye kwanta kimi ne ka saka ta kai. Kai ma kana naka ka huddo wani yana shi huddo a kawo a gama a addinin Allah yake. Ko ta labarin jami'ar shari'a ta Masar, suna cikin manyan ƙungiya na duniya, jami'ar shari'a ta Masar. Haka ne aqidar su, ba na ba su kwan, amma wanda suke da aqida in mai hoto furuje kace wanda wani ga ake kaza na addini, A Masar ne, a ina ne, ta wannan shi shikenan kuɗin shi ne, bai rigima da kowa. Amma kun tara kuɗi, kun sa wani malami ku tara mai fitina, a ce malami ya ci kuɗi, wata ta rigima da shi. A haka shine aqidar mu, kurin a gane Qur'ani da Sunna, ba magana kuɗi bace ba aqidar mu. Yan uwa, da magana ta biyu ya ce a ai shugaba kaza ba malami ba, ba masu ilimi. Yawan mu gane kullun ƙungiya, ni ina kan aqidar ƙungiya ba ta buƙatar sai malami. Asalin kan Larabawa malamai daban sai ke gi spiritual, gi spiritual manyan malamai masu wa'azi manya. Haka ƙungiya abu ne ma yan barike ma da ba yake da alaka da gwamnati, doka kaza, article kaza, abu kaza, wani abu da yake yan barike mata su yi alaka da gwamnati ƙungiya. Ku malamai yan wa'azi ne, ya kira ku wa'azi kaza, kira mi wakana ba a kira malami kaza, a ta shafi kowa. Ki gane kenan ba wani matsala da an sa wani wanda ba malami ba kan shugaban ƙungiya. Ƙungiya abu ne na mu'amala, kamar ƙungiya ta siyasa, alaka ku da gwamnati ne, ba wani a ce malam ba ya malam ba. Ya kuma san tsaye gumin an sa wani ba malami ne ba, a aiki ne na gwamnati, na alaka da gwamnati, ya dan takarda. An uwa a taƙaice iya wataran me ake cewa kullum kakwai mamaki a lokacin nan matasa, kullum matashi daban ne. Aka samu tsahi da yawa, kullum matashi akwai abu da yawa da muka yi muka daga baya muke gano gaskiya mun yi yarinta. Kuma misali gaba nake ganowa kun ta'addanci ne gaba yake ganowa. Na ta yi ana wata tattauna jirgin malamin Niru kun da cewa da na ce Habu ce bai zuwa, Habu ya ce kai mai kai shi bai zuwa. Habu ce na cike ya Jafar Allah shi kai shi ma ɗan rigima ne. Na ce mutum malamin Niru mun muka ta yi cikin ɗiyan shi wa suna ci abinci muka ce malam wurin ka muka zo. Sai aje abincin kasu sai aje ya zo. Lokacin ayi wani abun na wannan malam yanzu mai hoto da matan mutane, malam yanzu wannan mai mutane shigantaka da wani kai zai iya yan zala shigantaka a nan garin. Kai muka kama shi da wannan hoto na wannan mata, ana ta wannan hayaniya kaza kaza ne. Sai na je da hoton aljihuna, amma ne da ya zo hin huɗu ya ce zo na ɗan iska ne kuke shehu, ga shehu ɗan iska da wata mutane sai zabura ni wannan man Iliya ni ba san shi ma huɗu zai waye ya ce a kai ce kuce shehu ne kuna yawon shan gwanguwa ga shi ne mata mutane. Wannan ƙwarai ka san bayan ta baka jikin mutum kai har ya shiga ta kai shi. Na biyu malam Mutari mun je radiyon jiha da Babale mai wa'azi, sai ya zo ya shiga ciki, shi na jiya magana sai na tsaya ka riƙe ware wannan yaran ba su da malamai ba su waye, mu kuma zo mu yi wa'azi an ba mu wazin wa'azi lokacin an yi ƙungiya. Kun iya hutawa da ya tayi mun shiga suka ce a baku wa'azi, baku wa'azi gurin, eh ba wa'azi, buku tafsiri da ku wa'azi. Can Babale sun san me wa'azi mai tafsiri na to shi kiran mu tafsirin za mu yi wa'azi. Sai muka shiga, da muka shiga da ta kai buɗe buɗe su talaka buɗe tafsiri yi zama tafsiri muka ja ya ce ayi ne tafsiri da kare kaf shi wannan jimla wani shekaru shi shekaru ya ji shi da muka kare ta ko kuma ko ta koma ku yanta madam biyu ne tafsiri da wa'azi ku koma ku kanku shi ji ba matsala ku ta koma ku koma kanku. Da muka kare sai da magariba ta yi sai na ce ma Habu amma kaka ina ce ina zaka ka na ce ina wanka a shi kai ga mace bana ga maka da mutu gidan malam Mutari na ce yaro ka ce mishi akwai Iliya kowa, Iliya kowa ya jiran shi, Iliya a kowa ce ya ce wani Iliya ce Iliya kurin ce mishi Iliya ne. Habu ce waye na ce ka gani ma waye bana ga maka ka gani. Mun shiga cikin gida ya kawo yaran shi a gaban ya kawo yaran shi aji ya ka tabu da aji ido na ri mun ji ba kalin tijin ya yawa wani ma shekaru amma abu suna ne kun ya abu na ce kai na ce wallahi na ce kai hankali kanka mun ji kuna ci abin malamai na ce ina so ku je ku taro malaman garin duk gaba ɗaya duk kiya malaman ku ku zo mu buɗe tafsiri ko hadisi kun ga musu waye kuna ci abin malamai ku kiya malaman ku zama da mu kun gane mu matsayin mu. Kai gaji kace a nace mun ina jin ka kina jin ka kunne na sa kai gaji kace ka abin mai wa'azi nace wallahi ka wutar haka kuma wallahi sai na mai ari abu na mai hadisi annabi barazana shikenan muka hoto da hawo wuce kai ta da zamu a taƙaice dai wannan yasa yi ji gidan rediyon Allah da kanshi ya ce da Allah a bashi a sa wa'azin da kanshi ya ce a janye. Haka Malam Ahmadu mun sha su a gidan shi ƙarshe da ya ƙara mu wajen akwai wannan Malam Alhaji Ilu, wannan Malam Ilu dan Alhaji Ilu wannan sabon gari Malam Ilu ya zo ya mutu gidan Malam Ahmadu. To mun je akwai radio bisan bai taɓa radiyon ko ba dan na ba ɗauka take da kanta. Wato muna yi ya ce wa ɗauka mun Wannan ba ɗauka ba. A taƙaice dai shi ƙarshen wani Ahmadu ya ƙarin wajen Alhaji Yallo ce kun sha mai kai wajen Alhaji Sani Sani ce kun sha mai kai da Allah masu da gidan shi. Haka gidan Malam Haru, Malam Haru yanzu gidan shi mu fafata ma Allah ya zama kamar abokina, ya zama kamar abokina Malam Haru. Wata ran naje radiyon jiha, radiyo Amfani, iya cewa shugaban radiyo Amfani Malam Abdallah iya bata wani abu kuma hujjar kaza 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 akan sadaka uku da bakwai. Na hau zo na suko shi ya ce haba malam, wannan mutum zaka ga magana hujja, wannan mutumin. Ya ce inda hujja mu neman ta muke, ya ce wallahi inda hujja mu ma za mu sarka uku da bakwai. Akwai na ce zan je gidanka, da gani ne je gidan shi. Da suka yi Malam Haru da almaji suna karatu almajirai da na zo ta ya tsaye da karatun. Sai mun shiga ɗaki da shi. Na ce to malam mun zo neman hujja. Ku yi ku ji hujja da kikawa. Ta annabi ya ci karwata suna, annabi ya ci karwata da sai gurin da akan sun hujja shi ne annabi ya ci karwata da sadaka uku da bakwai. Shikenan muna zamanin yau ta sallama. Malam Musa ya zo kan naci. Malam Musa ya ce malam wata zo ta ce mutane muna da baki. Ya dawo ce aka ce maka ce muna da baki. To kayan ya dawo gaba da ya tafi. Kayan ya dawo ya dago kun ta ta shi kato da ta fitar lalal kun ta kato da ta musamman fitar lalal alamina fitar lalal kato da ta ne na shi ma ibn zalim kwashi kwashi. Idan gwamnati ta sai na diba abin da yake magana na magana annabi ya ci karwata na ce to kayan yanzu da ya zo na ce malam Haru kaga yanzu ana cewa ka ce annabi ya ci karwata ta suna ya ce haka suke ce, haka suke cewa ni kuma na san Shehu ne kuma kowa su da kowa ya waje ya ce haka suke cewa ce to zo karanta wurin ka gani me yawa kana annabi sallallahu alaihi wasallam a labarin hadisin abar ma ya inganta ko da wanda hadisin bai inganta ba na ce ma inganta annabi za shi Makka ya biyo wani gari wata mace ɗanta ta ce har sauran ɗan tun da aka aihe shi bai hankali bai cikin hankalin shi kasan daga jihar kasa kenan yaron ya ji ma ya kamata ya magana bai magana ko to kadararar na aka aihe shi annabi huce ya je aikin Makka haji ya kare he da ya dawo garin haji ya zo sai ta dawo karwata ta kama shi ya ce da Allah nan akwai alaƙar suna da wannan karwatar ya ce gaskiya babu amma ta a cika ce haka suke cewa ni kuma na san shi ki wadi. Na biyu na ce sadaka uku da kace da bakwai akwai sai ɗauko mun Alhawilul Fatawi abin da ke littafin Alhawilul Fatawi Imamu Suyuti ne ba hadisi ba ne ba abin da Suyudi wata ruwa ya ce kawo ya ce mamaci in ya mutu za a mai tambaya ranar farko da rana ta biyu da ta uku da ta sati. Ya ce wannan ya kamata a mai sadaka. Shi malamin ke magana. Ta tsakanin zaman haru za tsakani ga Allah kaga nan dai wannan ruwaya ba ta da inganci. In ma ta inganta ba magana uku baka malamin ne ra'ayin malamin ce ya kamata a yi sadaka. Kuma ka sani sare abin da ke tabbatacce mamaci aka mai tambaya farko in ya tsira an kare kurum. An bai tsira kuma an kare. Ce gaskiya haka ne. Ya ce ma da ilawa na ku samu hadisi bai inganta, na ku samu hadisi bai inganta ba. Ya ce ayi littawai na da ifa sahiha da yawa sai nan akwai nace akwai zan ka maka. Eh na kawo mishi guda mujalladin farko mai hadisi 500. Shi kuma sai wajen juzu'i 20 ne. Na kai mai ɗaya. Na ce na baka sati biyu. Na zama kamar aboki da muna tattauna da shi. Sai dan na ga kusan mai mutu da wata guda gida na je kai mun ya ce baba na mutu ya je ibn taziya mun saba kware an fafata kware da shi. Sai ya ce yi muni iya san wannan littafin zai diba shi. Da ifakin ɗaya na bashi sati biyu na bashi da na koma sati na biyu ya ce da hannun shi ya rubuta hadisi 250 da hannu da bik wajen niyya 250 ya rubuta da hannun shi. Sai ce mana Iliya na kama mutumin ya haɗa, na kama mutumin ya haɗa san wane ne ya kama mala amuri ya karanta hadisi da ifi. Shi ba wai yanzu shi ma kenan haka ma shi ma zai haka ma hadisi. Kenan shi ma kenan ya haka ma wani ya ga ya hada ya hada ya hada ciki. Shi kuma ɗaya ne na bashi a cikin shi ɗaya ne na bashi. Ko na gano tunda ba aiki dan bayan mun yi magana sai na ji a radiyo an mai tambaya malam ka ce annabi ya ci karanta suna da gaske ne? Sai shuru kamar sai ina jin shi. Sai shuru ta kamar muna nan muna nan cikin muna nan gun ya ci. Kai ga kai ba neman gane yake ba. Sauran yana hana shi ba shi sauran ba shi sauran da ba. Yan wa almuhimmu dai wannan shine sunna a taƙaice wata ran kuma.
Muna fatar Allah subhanahu wataala, Allah yana cewa ku gane kullum lamarin addini ba da mu aka fara ba, fatar Allah sa a cika da mu. Allah ke cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Zan fassara ayar harko da ta ƙarshe. Ayar harko da ta ƙarshe. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Allah ce daga cikin mazaje akwai wa'inda suka gaskanta ma Allah alƙawarin suka mishi. Minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Akwai wa'inda suka cimma gurin sun huce. Su Imam Magaji. Imam Ɗanƙo, sa musu kwano, sa Hassan Isa, sa Alhaji Inkan, sauran ɗan waga sun suke amuri, su ɗan cincin sun tayi. Allah ce wa minhum man yantazir. Akwai ƴan jiran ko ta kwana. Kuma su canza ba. Muna fata Allah samu a cikinsu. Aya ƙarshe tana buga maka misalin ƙarya da gaskiya. Yanda ake tashi hu a ƙare ƙarya ta tahi gaskiya ta tsaya. Surata watan surata wata Ahzab nan kuma suratul wannan Ra'ad. Allah ya ce anzala minas sama'i ma'a fasalat awdiyatun biqadariha. Allah ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwa ƙoramu suka cika gwalgwadon ƙorama ƙarama da babba. Fata mala saidu zabada rabiya. Ƙorama ta ɗauki ruwa da kunhuwa. Kasan kunhuwa da ke ruwa ko? Fu, ya ga yari ruwa ganin ruwa. Ya ce, wa mimma yuqiduna alayhi nar. Ita ga hilata amta an zabada masalu. Ya ce haka ɓangaren wannan aka yi ruwan sama, in aka yi ruwa kwazari iya gudu cikin ƙorama, in ya kaɗa da yawa za ka ga ya ƙorama ta cika, kunwa ya rihe ruwan, ba ganin komai kunwa. Kun gani ko? He kuma gani ko? Ruwa iya ƙasa. Sai Allah ya ce haka wajen abin gyaran azurwa ko zinariya, wanda san abun ƙira, aka sa azurwa ko zinariya cikin wuta, ana zuga, ana zugawa, kunwa ke rihe zinariya ko azurwa, ba ganin komai kunwa. To Allah ya ce abin da suke hura na ado ma haka abin yake. Ya ce kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Allah ya ce wannan Allah haka yake buga muku misalin tsakanin gaskiya da ƙarya. Ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a. Kunwa na ƙoramar ko na teku ko ne ne an kuma bi za a yi sai ta sai bushe. Wa amma ma yanfa'un nas fa yamkus fil ard. Amma abin da yake a wani mutane na awanin mai awanin iya nan an tahi a bar shi.
Kazalika yadribu Allahu al-amsal, haka Allah yake buga misali ga masu hankali. Allah sa mu cikin su. Yawa Allah ya tabbatar da mu akan sunna, Allah ya amshar mu akan ta, Allah ga wani mutanen ƙwarai. Dan wannan abin da ya waƙa ne muna fatar ya zama to darasi ga yan baya. Wannan dan gwada-gwadan abin da ni na sani ne, kuma iya a samu labari dai daga wajen yan uwa, amma dai wannan shine gwada-gwadan abin da yake wajena. Daidai Allah wala daga kuskure kuma Allah gafarta mana gaba ɗaya. Ya wataran kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.